Wallahi tallahi, wanda ya bi manzon Allah ciki da bai dan aljanna ne. In ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya bi manzon Allah ciki da waje ya tsira. Ka gaya mun wanda zaka wa rantsuwa akan wannan. Faɗi wani mutum kai irin wannan rantsuwar. Wannan ku kowa san rantsuwar nan tayi garau tayi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa in tudi'u tahtadu wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Muna da ayoyi da suka samu karantse. Kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba wa man aba man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ka ce wani da wani da wani, a'a, wanda ya bi manzo Allah. Wato waye bi manzo Allah cike da bai? Allah shi ya san wanda ya bi manzo Allah cike da bai. Tunda wani ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina binka, Annabi ya ce, Allah ya ce ƙarya yake ma. Za ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka wallahu ya'lamu innaka wallahu yashhadu innal munafiqina. Ƙarya me suka yi? Sun ce sun yadda manzon Allah annabin Allah ne. Allah ce ƙarya suke, ba su yadda ba. Kai annabi ne, amma su ƙarya suke da suka ce kai annabi ne. Faɗa cewa kai annabin ne a baki, a zuciyarsu ba haka ba ne. Suna da wani abin a zuciyarsu ba wannan ba. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Al-khamisa tahawwulul ahwal, jujjuyawa yanayi ila hazihi al-ghaya, ha aka kai matsayi yanzu hatta sara indal akthari, har ya zama a wajen wasu mutane mafi yawa ibadatul ruhbani, bautawa malamai, hiya afdalul a'mali, shine aikin da yafi daraja. Wa tusammal walaya, sai a ce soyayya waliyai ce, ƙaunar waliyai ce. In kaga mutum yana taɓargaza kana sai ce ai shi mai ƙaunar wali ne. An kana ƙaunar wali, duk taɓargazar da za ka yi, duk ɓarnar da za ka yi, duk laifin da za ka yi, duk ɓarnar da kake yi, kawai inda kana ƙaunar waliyai shi kenan.